Hausawa sun ce in kana duniya baka fara kallo ba. Shin kuna da labarin addinin realism ko kuma addinin ri'iliya, ko kuma in ce rilizanci a Hausance? Wannan addini suna da ban mamaki, ku biyo mu sha labari. Shi dai wannan addini na Riliziya an kafa shi ne a shekara ta 1974, wanda za mu iya cewa yanzu shekara 50 kenan da wucewa, wanda wani mutum mai suna Claude Vorilhon ya kafa, wanda ake kiran shi da Real. Wannan mutumin dai shi ya kafa wannan addini, wanda aka haife shi a 3 ga watan Satumba shekara ta 1946 a ƙasar Faransa, wanda ya fara da'awansa kuma ya fara kira ga addininsa wanda ya kafa, kamar yadda muka faɗa, a shekara ta 1970 wani abu, wanda yake kira al'umma zuwa ga wani sabon addini wanda mutane ba su taɓa jin irin shi ba, ko ba su taɓa sanin wani akwai wani addini ko kuma za a yi wani addini mai irin wannan abun ba. Duk da cewa masana fa daban-daban suna cewa wannan addinin ba addini ba ne, ko wata ƙungiya ce ta masana kimiyya wanda suke ƙarfafa ayyukan kimiyya da kuma ƙoƙarin ƙarfafa ayyukan da ake kira iskanci, wato zan ce jima'i in ji mutane. Kunya nake da shi, ba lallai bane iya faɗa yadda nake so. Shi dai Elohim yana cewa a shekara ta 1973 ne wai ya haɗu da Elohim, wanda yake cewa su ne wa'inda suka halicci bil'adama, wato suka halicci mutanen da suke wannan duniya. Wai bayan ya haɗu da shi sai yake faɗa masa cewa su fa suka halicci mutanen da suke wannan duniya, kuma duk wani manzanni da aka sani irin Annabi Isa, Annabi Dauda, Annabi Suleiman, Annabi Ishaq, duk su ne wai suka aiko su da manzanci wanda ya dace da daidai da wannan zamani. Da haka shi ma yanzu an aiko shi da risala, saƙo, wato daidai da wannan zamani, kuma ya zo ya faɗa mutane cewa fa babu wani Allah guda ɗaya, a'a, Elohim, wani ko in ce aliens kamar yadda masana kimiyya suke faɗa, su ne suka halicci mutanen da suke cikin wannan duniyan da muke gani. Don haka mutane ba Ubangiji Allah Subhanahu wa Ta'ala halicce su ba, Elohim suka halicce mutane a cikin wannan duniyan, kuma muke rayuwa a cikin wannan duniya kamar yadda yake faɗa. Nan yana cewa.